Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, manya-manyan mutane masu albarka, yan uwa a addinin Musulunci, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, 11 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 26 ga watan Oktoba shekara ta 2023 miladiya, a farfajiyar wannan gida mai albarka domin haɗuwa a taya juna murna akan wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana na shaida ganin auren wannan ya mai albarka. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a wannan zama tamu, ya kuma sanya wannan haɗuwa da aka yi domin wannan sabga ta zamanto haɗuwa ta alkhairi ga dukkaninmu baki ɗaya. Kafin in shiga gundarin bayani, dole ne in yi barka da zuwa, duk da ni ma baƙuwa ce, amma dai za a yi barka juna ko. Zaman namu, alhamdulillahi, ya samu halartar manya-manyan mutane masu daraja, masu albarka, masu alkhairi. A zamanmu muna tare da Hajiya Ikilima, uwar gida ta, ko mun ce mai ɗaki ko to mai ɗakin shugaba na ƙasa baki ɗaya, wato Hajiya Ikilima Sheikh Abdullahi Bala Lau. Muna mata maraba da samun halartar wannan zama. Sannan muna ƙara maraba kuma muna ƙara godiya ga iyali na wannan gida na sakataren ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, wato Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe, iyalansa muna tare da su a wannan guri. Sannan ina ƙara sannu da zuwa da bangajiya baki ɗaya ga Hajiya Salamatu Baban Daidai, ita ma duk muna tare da su a wannan guri. A wannan zama namu mai albarka mun samu halartar uwa ta Nisa'us Sunna, uwa ta amirorin Nisa'us Sunna baki ɗaya, amirar mu ta Kaduna, Hajiya Rabi'atu Baba Zaria, tana tare da mu a wannan guri. Sannan amirori daga jihohi daban-daban, muna tare da amira, ina kyau da san duk da banganta ba, amira ta Gombe masu masaukin baki, uwarmu, domin mata ce ta mataimakin shugaba na ƙasa, Malama Atika, iyalin Malam Sheikh Isa Taliyawa. Sannan muna tare da amirori na jihohi, ga amirar mu ta jiha ta makota, ma'ana Bauchi, makociyar Gombe kenan ko, Hajiya Rakiya Dabo. Sannan ga amiran mu ta Jigawa, Malama Sadiya Umar, ga amira ta Adamawa, ga amira ta Taraba, ga amira ta Plateau, duk muna tare da su a wannan guri, da sauran 'yan rakiyar su da 'yan tawagarsu da dukkanin 'yan uwa da muke tare a nan gurin, musamman 'yan agajinmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ɓangaren mata, wato Nisa'us Sunna, dukka baki ɗaya ina yi mana farin ciki da haɗuwa a wannan guri, kuma ina yi mana fatan alkhairi baki ɗaya. Ko ba a faɗa ba, kai daga ji ka san biki ake na 'yan Izala. Duk wanda ya karyo kwana zai ga cewa eh, tabbas wannan biki ne na sunna, biki ne na gida da aka kafa shi akan tushe na sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mun haɗu domin raya sunnar Manzan Allah, mun haɗu domin taya su murna irin yadda sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta koyar. Wannan ya an same ta a hanyar sunna, an tarbiyyance ta akan sunna, kuma gashi za a aurar da ita akan tafarki na sunna. Da haka duk abin da zan faɗa a wannan zama ba zai wuce wa abin da yake daga sunna ba, domin shine tushen wannan gida, shine kuma abin da mu ma maluman nan namu, Allah ya saka musu da alkhairi, suka kafa mu akan shi. Amaryanmu ta yau, Zainab bintu Muhammad, ko haka yake ko? Abin da yake na ban sha'awa ga dukkanin inda ka je ake da tarbiyya ta addini, zaka ga ba a gushewa daga zakulo da sunaye waɗanda suke suna da asali a addini. Da haka Zainab, nasihar da zan miki yau shine ki zamo kamar takwarorinki na farko. Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce tarihi na mataye na farko, yana tafe da tarihin waɗannan nagartattun mata ɗin waɗanda suke amsa sunan Zainab, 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 waɗanda suka yi abin bajinta a rayuwarsu, suka yi abin bajinta a gidaddajin aurensu.
Da haka duk abin da zan faɗa ba zan wuce wannan misali ba, domin ya zamanto miki abin tunawa, yana da alaƙa da ke domin yana da alaƙa da sunanki. Zainab ta farko da za mu fara a magana a kanta ita ce Zainab bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takwaraki kenan sak da sak. Yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko a mata, duk da yake akwai wasu malamai da suke cewa ita ce yar shi ta fari, ma'ana ta girma Alqasim, amma dai ya hummuna cewa ita ce yar shi ta farko a mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mata wata soyayya ta musamman a matsayin ya ta fari. Ga duk iyaye da suke da 'ya'ya na fari sun san irin yadda wannan soyayya take a tsakanin iyaye da mahaifa, musamman ya kasance ya mace ce kuma mai tarbiyya, mai halaye na gari, wanda yana daga cikin halayenta da ta fice da su shine mace ce ita mai kunya. Lokacin da Nana Khadija radiyallahu anha ta bijirar ga maganar auren Zainab ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa dan yar uwarta Abul As, Hala bintu Khuwailid, ya zo yana neman auren Zainab, manzo Allah sai ya kira Nana Zainab radiyallahu anha, sai ya zauna da ita. Me ra'ayinki akan dan innarki wani? A irin yanayi na ɗabi'a da tarbiyya ta kunya da Zainab take da shi, sai ta rufe fuskar ta irin yadda budurwa take duk sanda aka bijiran mata da irin wannan zance, in dai budurwa mai mutunci ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane tana ra'ayinsa. Don haka aka shirya aure irin yadda ake yi a wancan lokacin, wanda wannan tun gabanin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo. Aka yi mata aure da ɗan khalatta, ma'ana kamar mu yanzu mu ce 'ya'yan mata ko 'yar ɗan gidan innata kenan, Hala bintu Khuwailid radiyallahu anhunna jami'an. Bayan an yi mata aure da mijinta, tana zaune a gidan mijinta lafiya. Mijinta ya yi balaguro irin wanda ake yi na tafiya sana'a ko tafiya fatauci da ake cewa a wancan lokaci. A wannan tsukin Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da risala muhammadiyya na cewa ya kira mutane zuwa ga bautawa Allah maɗaukakin sarki ba tare da haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Zainab radiyallahu anha, lokacin da ta ji wannan sako da mahaifinta ya zo, ta kasance cikin waɗanda suka yi imani da shi, bata jira wata wata ba. Da ma mijinta ya dawo daga tafiya, sai take sanar da shi ga fa abin da ya faru bayan ka tafi, ga abin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko mahaifina da shi. Sai ce, kin yi imani? Ta ce, na yi imani, ‘yan uwana sun yi imani, mahaifiyata ma ta yi imani. Sai ce, to ni kan ban nutsu ba. Nana Zainab bata ɗaga mishi hankali ba, ta ce ka ci mutunci na ba, ba za ka yadda da abin da babana ya zo da shi ba, kunyata na za ka yi kaza kaza, ba ta yi mishi wannan ba. Sai ta bi shi a sannu sannu, wanda wannan yana daga cikin abu na farko da za mu fara ɗauka a cikin ƙissarta na darasi na mu'amalar mace da mijinta. Bata bijirewa mijinta ta kangare mai ko ta mai ci da ƙarfi ba, irin yadda yanzu wasu mata ke in kin zo da ra'ayinki kawai so kike dole miji ya karɓa. Sai ta bi a sannu. Duk wata matsala da zaki zo da ita yanzu bata kai matsala ta musulunci da kafirci ba, amma ita sai ta yi haƙuri, ta ba shi dama a matsayinsa na ɗan adam, ta ba shi dama a matsayin shi na shugabanta cewa ya samu nutsuwa akan abin da aka aiko mahaifinta da shi. Suna nan a wannan zama a haka, shi bai musulunta ba, ita ta musulunta. A haka a haka a haka har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya koma Madina. Tana nan a gidan aurenta, bata bar mijinta ba. Ana nan a wannan yanayi sai aka je Ghazwat Badr, yaƙin Badr, wanda yake kowa ya san menene abin da ya faru a yaƙin Badr na galaba da Allah madaukakin sarki ya ba ma wa musulmi akan mushrikai. Zainab radiyallahu anha tana garin Makka cikin halin damuwa, tana cikin ɗarɗar, ni yanzu wane yanayi zan kasance a ciki? Ta ce tsoro nake ji a wayi gari yau in tashi in ga cewa ga wata rana da 'ya'yana sun zamo marayu, ko kuma ga ranar da an ci galaba akan mahaifina. Ma'ana tana tsaka-tsakiya, ta zama neutral, saboda irin yadda take son mijinta da alkhairi, ta kuma yadda da cewa mahaifinta akan gaskiya yake. Tana kwaɗayin cewa mijinta kar ya kasance cikin waɗanda za a kashe, domin ya samu ya yi imani da Allah maɗaukakin sarki ya samu rabauta. Sannan kuma ba ta so a ci galaba akan mahaifinta. Kun ga ta shiga tsaka mai wuya da ake cewa, ma'ana ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Tana cikin wannan fargaba sai aka zo aka sanar da ita cewa ga abin da ya faru a Ghazwat Badr, an ci galaba akan mushrikan Makka. Sai ta tambaya farko kenan da aka zo, abin da ta fara tambaya, yaya mahaifinta yake ciki? Sai aka ce mata musulmai su suka ci nasara. Sai ta yi godiya ga Allah, ta ce to ina labarin mijinta? Sai aka ce yana can an kama shi cikin fursunonin yaƙi.
Bata ce shi kenan ba, shi ijiyo, ni na gaji, ba abin da ban gaya mishi ba, matsalar shi ce yanzu ya san yadda zai yi, danginsa su san yadda za su yi. A'a, mace ce mai riƙon alkawari da mutunta alfarmar alkawari da soyayya da take tsakaninta da mijinta. Sai ya zamanto mutanen Makka kowa yana tattaro abin da yake da shi mai tsada domin ya bayar a kai Madina a je a fanso mai dan uwansa da aka kama sa. Zainab radiyallahu anha sai ta cire wata sarƙa da take da ita mai ɗumbin tarihi a gurinta, wadda mahaifiyarta Nana Khadija radiyallahu anha ta bata ita lokacin da za a yi mata aure a kai ta gidan mijinta. Kai ka san duk inda kyautar mahaifiya take mai tsada ce, mai daraja ce, bare mahaifiyar da ƙasa ta rufe mata ido a wannan lokacin, ba za ta so rabuwa da wannan abin da zai zamanto kamar wani tizkar ne, ma'ana abin tunawa a gare ta da mahaifiyarta ba. Amma saboda kima da mutuncin da take ganin mijinta da shi, sai ta ɗauki wannan sarƙa ta bayar akan aje a kai ta domin a fanso mijinta Abil As da musulmai suka kama shi a cikin fursunonin yaƙi. Ana kaiwa wannan sarƙa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gane sarƙa, sarƙar matar shi ce Nana Khadija, saboda alƙawari da yake tsakanin su na soyayya da karamci da Nana Khadija, yana ganin wannan sarƙa sai ya gane ta. Bai yi wa sahabbansa ƙarfan kafa ko umarni na kaifi ɗaya ba, sai ya ce musu, idan kun ga za ku sake mata, ma'ana mijinta, ku bar shi ya tafi, ku kuma bar mata sarƙar ta, to yanda dai kuka yi. Sai ba ma wa sahabbai dama. Sai suka ce, ya Rasulallah, a sakar mata mijinta. Aka sakar mata mijinta, kuma aka bata sarƙar, ma'ana ya tafi mata da wannan sarƙa tata. Sai ya zamana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, idan ka je, to yanzu Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya wadda take haramta aure tsakanin mushrikai da musulmai, da haka yanzu ka bani diyata ta dawo gare ni, domin babu halaccin aure yanzu a tsakaninku. Abil As sai ya tafi garin Makka. Yana zuwa garin Makka sai ya je sai yake sanar da Nana Zainab radiyallahu anha wa ardaha cewa ga abin da ya gifta na alkawari tsakaninsa da Allahu alaihi wasallam. Don haka wannan tadhiya, ma'ana wannan sadaukarwa da Zainab radiyallahu anha ta yi, abu ne wanda yake ya ci a ce mata da dama sun ɗauki izina a kan shi, na irin yadda ya kamata a ce mace ta tsaya ta jajirce akan abin da ya shafi riƙon alkawari tsakaninta da mijinta, kuma bata yi gaddama ko ta nuna ƙarfi, ma'ana ni mahaifina shine ba, ko ta nuna jiji da kai, ko ta nuna kaza, duk bata yi wannan ba. Ta bi tsari wanda yake an tanadar a irin wannan yanayi da ake yi na lokacin da duk ya zamanto cewa an samu irin wannan. Nana Zainab radiyallahu anha, gabanin wannan al'amari ya faru, manzo Allah ya yi ƙoƙarin ya zamanto ta dawo gurinsa, domin ya samu hanya za a ce da ya tura ɗaya daga cikin sahabbansa akan cewa ya je ya farauto mishi Nana Zainab radiyallahu anha, ya dawo mishi da ita garin Madina. Da zai tafi sai ba shi wata alama wadda Zainab za ta gane cewa wannan ɗan saƙon mahaifinta ne. Sai ya ba shi zobanta, ya ce ya je mata da shi. Yana zuwa da ya je sai ya gani a bayan gari, kamar yadda da ake yin kiwo a bayan gari ake yi, sai ya ga wani mutum tare da awaki. Sai ya ce mishi, waɗannan awakin na waye? Sai ya ce na Abil As. Sai ya ce, kai ma'aikacin waye? Ya ce Abil As. Waɗannan awaki kuwa? Sai ya ce na Nana Zainab. Sai ce mashi, to in gwa kai mata wannan zobe, idan ka kai mata kar ka bari kowa ya gani. Ana kai mata wannan zobe sai ta gane zoben waye, zoben mahaifinta ne. Sai ta ce, waye ya baka wannan zobe? Ka kawo min. Sai ya ce mishi ga, ya ce mata gashi gashi. Da haka sai ya zo ya haɗa ta da wannan mutum, sai ya sanar da ita cewa mahaifinki ya ce in zo mu tafi da ke. Sun tafi da shi akan cewa zai kai ta garin Madina. To sai ya zamanto mushrikai sun samu labari, daga ciki akwai Hubbar, wanda ya zo suka biyo bayanta tana kan taguwa, ya dinga harba mashi ga wannan taguwar har sai da taguwar nan ta faɗi ƙasa. Na Zainab radiyallahu anha tana saman wannan taguwar ta faɗo, tana da juna biyu ƙarami, jini ya balle mata, wanda shine sanadiyar fitar wannan abin nan ɗin da yake cikinta. Aka kuma mai da ita garin Makka, aka adana ta gurin Hind bintu Utba, tana jinyar rashin lafiyar da take ciki. To ana wannan yanayi ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kuma aika Zaid bin Haritha, sai ce ka je ka taho min da Zainab. Da haka da Zaidu ya je sai yayi abin da ake ce mishi sanda, kun san yaƙi sai da sunkuru, a hankali a hankali har ya farauto Nana Zainab radiyallahu anha, ya taho da ita tinkes tinkes har garin Madina. Ta zo ta zauna tare da mahaifinta. Tana zaune a wannan zama tsawon shekaru, aure dai yana nan har yanzu ba a rabu ba. To sai lokacin da mushrikan Makka sun tafi domin su je su yi wata tafiya ta kasuwanci.
Manzo Allah sai ya tura wata 'yar ƙaramar runduna, wata sariya, aka je aka kai musu farmaki, wanda a ciki kwatsam sai aka kasance akwai mijinta dai Abil As a cikin wannan sariya, a cikin wannan kamar ayari na mutanen Makka da aka tafi kasuwanci. Aka kamo su, aka taho da su Madina. Ya san alkawari tsakanin shi da matar shi, ya san 'yar kirki ce, ba za ta juya mai baya ba. Sai ya je gurinta, sai ya ce, to ni kan na zo gurinki yanzu ki min ijara, ma'ana ki karɓi maƙwabtaka ta irin yadda ake idan mushriki ya shigo garin musulmi, ki karɓi aminci na, ni bakonki ne. Sai ta ce to. Ana cikin sallar asbahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci shi da sahabbansa, Zainab radiyallahu anha sai ta leko, sai ce, ya ku mutane, ga mijina Abil As yana tare da ni, na karɓi bakuncinsa, na karɓi makotakarsa. Daga nan wa zai ce wani abu? Yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta bashi kariya. Manzo Allah yana idar da sallah ya ce, kun ji abin da na ji? Suka ce, ya ce to ban san wannan maganar ba sai a yanzu, sallallahu alaihi wasallam, saboda kada waɗanda suke da ƙaiƙayi a zuciyarsu su ɗauka cewa manzo Allah ya shirya da yarsa ne ya sa ta ta yi wannan abu. Da haka da aka yi wannan makotaka, aka karɓar mishi dukiyarsa, aka bashi ta tafi, zai tafi, to shine manzo Allah ya ce to aure ya ƙare kuma yanzu tsakaninka da 'yata shikenan, domin Allah ya saukar da aya da ta haramta aure tsakanin mushriki da wanda yake musulmi. Abil As sai ya tafi garin Makka. Kai ka ce ya tafi ne ba zai da ba. Tsawon wannan shekaru guda 6 da Zainab ta yi a garin Madina ba tare da shi ba, ashe komawa ya je ya ɗauki dukkanin wani abu wanda yake ya danganci an bashi na kasuwanci na mutanen Makka, ya maida wa kowa amanarsa. Sai ya dawo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, jiya na zo maka a matsayin ina an bani aminci ne, an bani kariya, na zo gabanka, yau kuma na zo gare ka ina mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne dan sakonsa. Shi ke ne ya karɓi kalmar shahada, ya musulunta, aka maida masa aurensa da matarsa na Zainab radiyallahu anha wa ardaha, wanda suka ci gaba da zama a garin Madina tare har izuwa ba wani lokaci mai tsayi ba. Idan ban manta ba, malamai suka ce bai wuce wa abin da ya yi shekara ba, sai na Zainab radiyallahu anha ta rasu. Ta rasu sakamakon wannan illa da wannan fadowa daga raƙumi ta yi mata. Tun daga nan ta samu jinyar da har sai da yake ta kai ta zuwa ga ajali. Abil As radiyallahu anhu bayan Zainab ta rasu yake cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba na jin daɗin rayuwata babu Zainab radiyallahu anha. Tsakanin su gabaki ɗaya shekara guda shi ma ya rasu. Kun ga a cikin wannan takaitaccen tarihi na Zainab, ba tare da kallon wasu ɓangarori na rayuwarta ba, mun takaita akan abin da yake manya na alaƙar ta tsakaninta da mijinta. Mace ya kamata a cikin wannan ta koyi cewa lallai dagewarta akan abin da yake na gaskiya da imani da Allah maɗaukakin sarki da bin al'amura a sannu-sannu da mai da lamarinta ga Allah yana daga cikin sinadaran da za su samu mata da zaman lafiya tsakaninta da mijinta, kuma za su tabbatar mata da alkhairi a cikin yanayi na zamantakewa. Na biyu, mu gane girman alkawarin da yake tsakanin ma'aurata. Dubi yadda Nana Zainab radiyallahu anha ta jure ma zaman mijinta tsawon lokaci yana ba musulmi ba, bayan mahaifinta fa shine annabi. Ba ta yi faɗa da shi ba, ba a ji ta ɗaga mai sauti ba, ba a ji ta yi hayaniya da shi ba, ta yi haƙuri da shi a haka har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya haskaka ƙirjin shi da hasken musulunci. Mu ga yadda ta riƙe wannan alƙawari ta tarairaye shi. Ta iya yiwuwa ma a tsawon wannan lokaci kullum cikin yi mai addu'a take na Allah maɗaukakin sarki ya shirye shi. Mu ga yadda take mace mai hikima gurin zartar da al'amuranta da sanya hankali a ciki, wanda wannan yana daga cikin manyan sinadaran da suke gadarwa da mace samun nasara a cikin al'amura na rayuwa. Kar ki zamo mai harigido, mai hayaniya, komai zaki ki dinga bin shi a sannu, kina sa shi a gurbin da ya kamata har a kai zuwa ga abin da ake so a kai gare shi. Mu ga yadda ta iya ƙoƙarin zama a cikin wannan yanayi mai zafi, ga miji ga mahaifi, kuma kowanne yana da alaƙa mai girma, yana da haƙƙi mai girma a kanta, yadda ta iya muwazana tsakanin waɗannan haƙƙoƙi guda biyu. Mu ga yadda ta zamanto mace da take tare da mijinta a daɗi ko a rashin daɗi. Ta ɗauki dukiyarta, abinta mai tsada, saboda ta fanshi mijinta, saboda ya fi komai daraja a gurinta. Shi sa ta haƙura da wannan sarƙa ta mai tsada mai tarihi ta bayar domin a fanso mata mijinta. Wannan ita ce Zainab bintu Muhammad radiyallahu anha wa ardaha. Zainab ta biyu da za mu magana akan ta a gurguje ita ce Zainab bintu Jahshin radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zainab bintu Jahash radiyallahu anha ‘yar amman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ce, ma'ana ‘yar gwaggwansa ce. ‘Yar gwaggwansa, kamar mu yanzu a Hausa ake cewa wai ɗan mace da ɗan namiji ko, to ‘yar ammar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ce, Umaima bintu Abdul Muttalib bin Hashim.
Da haka gabanin mu shiga ɗauko zancenta tuntiriyan, za mu ce alaƙa da take tsakaninta da manzon Allah aure ne aka yi shi na gida. Kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kasance cikin mata waɗanda suka yi imani. Manzon Allah ya shiga da kansa ya nema ma Zaidu bin Haritha auren Zainab bintu Jahash, a matsayin Zaidu wanda yake ɗa a gurinsa. Gabanin Allah maɗaukakin sarki ya saukar da haramcin tabanni, ma'ana riƙon ɗan da ba naka ba a matsayin ɗa, irin yadda ake a jahiliya. Mutum kawai idan ya samu ɗa wanda tasu ta zo ɗaya, ko aka yi masa kyautarsa, ko ya riƙe sa, kawai sai a wayi gari wannan ɗa ya zama nasa. Idan ya mutu, shi zai iya gadansa, shi ma zai iya gadansa. Duk abin da yake ya halatta tsakaninsa da 'ya'yansa ya halatta da shi, duk abin da yake ya haramta tsakaninsa da 'ya'yansa ya haramta da shi. Zaidu yana da wannan alfarma a gurin manzon Allah, domin 'yantaccen bawa ne da manzon Allah ya riƙe shi ɗa. Shi sa a farkon lamari ma ce mishi ake Zaidu bin Muhammad. Allah maɗaukakin sarki cikin hikima tasa ya so ya saukar da wani tashri'i, ma'ana wani hukunci na addini, amma sai ya sanya shi ta yanayin da zai fi shiga kan kowa kuma a ɗauke shi da muhimmancin gaske ta hanyar biyo da shi ta labari ko ta tsatsan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya shige gaba ya nema wa Zaidu auren Zainab. Zainab radiyallahu anha da farko ta ƙi al'amari, saboda a'a, ita Baƙuraishiya, 'yar gata, 'yar dangi gaba da baya, Zaidu kuma 'yantaccen bawa ne, yaya za a ce za a zo a haɗa aurensu? Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da ayo: wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Allah madaukakin sarki ya saukar da cewa bai halatta ga mumini namiji da mumina mace, idan Allah madaukakin sarki ya saukar da wani hukunci ta hanyar faɗinsa ko faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji cewa yana shakka ko ya ba wa kansa zaɓi akan wannan al'amarin ba. Allah yana saukar da wannan aya, Zainab saboda cikakken imaninta da tsantseninta da bin umarnin shari'a sai ta yadda da auren Zaidu bin Haritha radiyallahu anhu. An yi auren Zaidu da Zainab, zama sai ya ƙi daɗi irin yadda takan iya kasance wa a kowane irin aure na ko dai a dace a fahimci juna ko kuma akasin haka. Da haka sai zama ya ƙi daɗi tsakanin Zaidu da Zainab. Zaidu koyaushe zai zo ya ce wa manzo Allah, ya Rasulullah, ta min kaza, ta min kaza. Manzo Allah zai ce, amsik alayka zawjaka wattaqillah. Ya Rasulullah, ka ji ta yi kaza, ta yi kaza. Manzo Allah ya ce, ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah. Kullun yana kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abin shine akan haka Allah madaukakin sarki ya ce, wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Allah madaukakin sarki ya riga da ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ga al'amarin Zainab yana tunkaruwa, amma manzon Allah bai furzar da wannan abin ba. Sai Allah madaukakin sarki yake faɗa mishi cewa wa takhshan nasa, kana ɓoyewa a zuciyarka, kana shakkar ka fitar da wannan al'amarin mai girma, domin Zaidu a matsayin ɗa yake a gurinsa, wallahu ahaqqu an takhshahu. Allah madaukakin sarki shine ya fi cancanta, yake da haƙƙin ka ji tsoronsa, ka kiyaye dokokinsa. Da haka ana nan, ana nan akan wannan abu, zama da ya ƙi daɗi, Zaidu ya rabu da Zainab bintu Jahshin radiyallahu anhunna anha. Bayan auren su ya riga da ya rabu, Zainab tana kammala iddarta, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wahayi na cewa ya ƙulla aure tsakanin Zainab bintu Jahsh da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qada Zaidun minha watara zawwajnakaha likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara. Shikenan sai aka rusa wannan al'ada da take ana tafiya kanta a jahiliya. Allah ne ya ɗauro auren da kansa. Kawai an yi maka izini yanzu wannan Zainab matarka ce, ba wai sai an taru an zo an kulla aure yanzu ba, a'a. Kuma wannan kissa ta auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Zainab, Alqur'ani ya tabbatar da ita kamar yadda muka ji aya, kuma hadisai sun zo daban-daban lokacin da abin ya faru suka yi bayanin ga abin da ya faru. Don har mushrikai a lokacin, munafikai afwan, a garin Madina suna ta sukan manzan Allah akan auren ato, kawai gashi nan ɗansa saboda abin kunya ya rabu da mace ya aura. Sai manzan Allah madaukakin sarki ya saukar da aya yake cewa, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai mahaifi ga ɗaya daga cikin mazajen ku ba, domin yayan manzan Allah duk suna ƙanana maza suka rasu, don haka shi ba uba ne ba ga Zaidu bin Harith. Shikenan sai aka dawo ake ce mishi Zaidu bin Haritha madadin Zaidu bin Muhammad, tunda Allah ya saukar da wannan tashri'i na ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Wannan ita ce Zainab bintu Jahash da tarihin aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san duk wanda ta samu wannan daraja to dole za ta ambace ta, domin Allah ya bata abin da ya ɗaukaka sha'aninta da shi. Shi yasa an tashi Ana magana a gurin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaki tana faɗa, takan ce musu, iyayenku ne duk suka aurar da ku, ni kuwa Allah ne ya kulla aure na da manzo Allah tun daga saman bakwai. Wannan abin alfahari ne la shakka akan Zainab bintu Jahshin radiyallahu anha. Babban abin lura a cikin rayuwar Zainab shine na farko binta ga umarnin Allah maɗaukakin sarki. Duk abin da aka ce gashi Allah ya ce a yi, za a yi shi ne kai tsaye. Lokacin da ta yi tirjiya akan aurenta da Zaidu bin Haritha, da manzo Allah ya ce ga abin da Allah ya saukar, sai ta karɓa. Haka mumina ta gari ya kamata a ce ta kasance. Duk abin da aka ce Allah ya ce, manzansa ya ce, to ki bi sam'an wa ta'atan. A cikin wannan ne zaki samu sirri na zamantakewar aure wadda take cikin kwanciyar hankali. Abu na biyu shine cewa Zainab radiyallahu anha, bayan ta zo an yi aurenta a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kasance cikin matansa waɗanda suke na kusa da shi akan abin da ya shafi kyautata masa, yi masa abin da zai faranta masa rai. Domin ga kissa nan wadda malaman tafsiri suke ambata ta a matsayin dalilin saukan farkon suratul Tahrim: ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Cewa wani al'amari ne ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya shigo yana kewayewa tsakanin matansa, ya shiga ɗakin waccan, ya shiga ɗakin waccan, ya gaisa da su. Idan ya shiga ɗakin Zainab, sai a ɗan ji ya ɗan yi jinkiri, bai fito da wuri ba. A'a, me yake faruwa? Kun san Nana Aisha da Nana Zainab radiyallahu anha team ɗin su ɗaya. Sai Nana Aisha da Nana Hafsa suka zauna suke tunanin, to me yake faruwa ne? Manzo Allah in ya shiga ɗakin can yake ɗan daɗewa ne, muna so mu gane me sirrin, yaya aka yi, me take yi take janye hankalin manzo Allah. Sai ta ce, to kin ga abin da za mu yi, idan ya shigo gurinki kawai ki ce mishi kina jin bashin maghafir daga bakinsa. Maghafir wani sinadari ne da Larabawa suke amfani da shi, suna sanya shi a cikin abin sha. Yana da daɗin ɗanɗano, amma yana da wani irin abu haka mara ɗan daɗi. Idan mutum ya amfani da shi, za a ji yana ɗan tashi kaɗan daga bakinsa. Da haka sai ta ce, idan ya shigo gurinki ke Hafsa, ki ce mai kina jin warin maghafir, ni ma in ya shigo zan ce mai. Manzo Allah yana shigowa sai Hafsa ta ce, kai, ni kan na ji kamar inni la ajidu fika riha maghafir, ina jin ƙanshin maghafir a tan. Sai ce, maghafir? Ni kuma ba komai na sha ba sai zuma da na sha a ɗakin Zainab. Yana zuwa gurin Nana Aisha, ita ma sai ta ce haka. Sai ce, a to tunda kika faɗa, yar ki ta faɗa abin nan haka ne, ni kuma daga yau ba zan sake shan zuma ba. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, me yasa zaka haramta wa kanka abin da Allah madaukakin sarki ya halatta maka? Mahallin shahid din da nake so in nuna mana a nan shine Nana Zainab ta iya tattalin miji. Gashi nan har abokan zamanta sun gane in ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga ɗakin ta, sai a ji shi yayi shiru. Haka ake so mace ta zamo mai dabara da hila na jan hankalin mijinta a duk sun da yake ya zamanto yana a tare da ita. Su waɗannan abokan zama ƙaddarar rayuwa ce, mancewa ake yi da shafin su. Miji idan yana gurin ki, kawai ki ɗauka ke kaɗai ce matarsa, ke duk mai yiwuwa akan abin da zai sa mishi farin ciki da kwanciyar hankali. Kun ga wannan ita ma sifa ce mai kyau da za mu fa'idantu da ita a cikin kissar Zainab bintu Jahash. Sannan abu na gaba, Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, na Aisha ta yabe ta da wani al'amari wanda yake yayi karanci a cikin rayuwar mutum yanzu, kuma ya zamanto mana abin ɗaukar izina da darasi. Lokacin da munafukai suka yi wa Nana Aisha jifan da suka yi mata na cewa ta aikata alfasha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin Allah ya sauka mai da wahayi da zai wanke Nana Aisha radiyallahu anha, ya shiga cikin tashin hankali da damuwa. Yana so ya samu tabbacin menene ne wai yake faruwa, me gaskiyar abin nan da ake jifan Nana Aisha radiyallahu anha da shi. Da haka cikin waɗanda ya tambayi ra'ayinsu sai ya tambayi Zainab bintu Jahash, me kike gani akan maganar da ake ta yadawa ne akan Nana Aisha? Nana Zainab radiyallahu anha sai ta ce, ahmi sam'i wa basari ma alimtu illa khaira. Ya Rasulullah, zan kare jina da ganina, ni ba abin da na sani akan Nana Aisha sai alkhairi. Nana Aisha da take ba da wannan kissar a cikin hadisin da Imam Bukhari ya fitar, da ta zo nan sai da ta jinjina mata. Ta ce a cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wadda muke kishi da ita dan gaske kamar Nana Zainab bintu Jahash, amma da aka zo wannan gabar bata yi amfani da kishin da yake tsakanina da ita ba. Ta ce fa asamaha Allahu bil wara, Allah sai ya azurta ta da tsantseni. Da Allah ya kuke gani in yanzu ne? Ai kawai shikenan, dama ta samu, ni dama kallon ka kawai nake gaya maka ne ban yi ba, gwara da Allah ya ka gaba yanzu, ai gashi ka gani da idanka, dama halinta ne. Ai ni dama na san rana ɗaya da ake cewa wai ta mai kaya ko rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Shikenan wata kishiyar dama jiran gaba take da za ta yi ta kai sara tana suka. To ba haka ba, ku duba ku ga yadda ta yi tsoronta da Allah maɗaukakin sarki bai sa ta yi mummunan al'amari ko maganganu waɗanda suke munana akan Nana Aisha radiyallahu anha ba, ta faɗi abin da yake na alkhairi, wanda wannan abu ne mai muhimmanci a cikin zamantakewar rayuwa, musamman akan abin da ya shafi zamantakewa ta aure da kuma kishi khususan. Nana Zainab, cikin abin da za mu kwafa daga cikin rayuwarta shine mace ce mai yawaita sadaka, tana da miƙawa, tana da alkhairi, tana da bayarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ga iyalansa, wadda za ta riga bina a cikin ku, ma'ana idan na yi wafati, wadda za ta biyo bayana shine wadda ta fi ku dogon hannu. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce sai muka zo kowa a ta miƙa hannu ana gwaggwadawa a ga wace ce hannunta yake da tsayi. Ta ce sai bayan wani lokaci na Zainab radiyallahu anha ta rasu, kuma bayan ita ce gajera a cikin mu. Ta ce sai na gane cewa ashe faɗin manzo Allah da cewa atwalukunna yadan shine alkhairin da take da shi. Mace ce mai sadaka, mai bayarwa, mai miƙawa, abin hannunta bai rufe mata ido ba. Akwai kissa da ake bayarwa, Sayyidina Umar radiyallahu an lokacin khilafarsa ya turo mata da wani alheri ya bata, take cewa subhanallah, Umar bai samu waɗanda zai ba ma wannan tarin dukiyar ba sai mu. Sai ta rufa mayafi akan wannan kuɗin, sai ta danko, sai ta ce a kai wasu wani, ta danko ta ce a kai wasu wani, ba ta duba lissafin me ya rage a wannan kuɗin. Sai da wannan barata ta ce mata, wannan kuɗi kina ta bayarwa, ba za ki rage mana komai ba? Tana ɗagawa sai ta suka gani abin da ya rage bai taka kara ya karya ba. Duk mutumin da yake da irin wannan ɗabi'a ta sadaka da kyauta, lallai abin a yabe shi ne, abin a jinjina mishi ne, kuma abin a kwafa ne daga gare sa. Wannan ita ce Zainab bintu Jahshin radiyallahu anha wa ardaha a taƙaice akan abin da ya shafi mu'amalarta da zamantakewarta ta aure. Kuma la shakka na san mun samu wasu abubuwa waɗanda zai zamanto sun ƙara zaburar da mu akan alkhairan da wannan baiwa Allah ta rayu a kansu. Zainab ta ƙarshe wadda zan rufe da ita, ita ce Zainab Al-Thaqafiyya, matar Abdullahi bin Mas'ud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma wannan Zainab wadda take bintu Abi Muawiya radiyallahu anha. Kai daga ji ka san cewa ba sai an yi dogon bayani ba, matar Abdullahi bin Mas'ud, ka san za a samu, babu mamaki a samu wannan mata da nagarta, babu mamaki a same ta da alkhairi, babu mamaki a same ta da tsantseni da bin addini sau da kafa, domin tana zaune da bijimin malami a cikin sahabbai, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an. Abinda zan ba mu misali da shi a rayuwar Zainab Al-Thaqafiyya shine wata sifa da take da ita ta musamman ta yawaita sadaka. Sadakar tata kuma ba wai amma ba, sadaka ce take da ita ta musamman. Bari mu ji kissarta a taƙaice. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mata yake musu wa'azi, ya ce ya ma'sharan nisa tasaddaqna walau min huliyikunna. Ya ku taron mata, ku yi sadaka koda da kayan wuyanku ne, wannan gold din da su diamond da su waye ɗin nan da kike ajiye da su. Manzo Allah ya ce ki sadaka koda da su ne, domin na ga da yawa yawan ku suna cikin ahalin wuta. Mata sai suka ce ya Rasulullah, saboda me muka kasance da yawa a cikin wuta? Sai ya saboda kafircin ku. Kafircin mu ga Allah? Ya ce a'a, kafircewa mazajen ku. Da za a samu wata mijinta ya kyautata mata tsawon lokaci, wata rana a samu ya kuskure mata, to da za ta iya daga hannu ta ce ma ra'aitu minka khairan qattu, ban taba ganin alheri a gare ka. Wannan kuma halin mata ne, mun san kanmu kuma mun san masu ire-iren irin wannan halin. Ɗabi'a ce ta mata, saurin musu alkhairi. Miji zai yi, zai yi, zai yi, da zaran ɓacin rai ya gifta, kar ma dai a ce zancen kishiya ya taso, shi kenan, ni dama zaman haƙuri nake, ban taɓa ganin alheri a tare da kai ba, kaza kaza. Wannan mummunar ɗabi'a ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata kuma ya tsoratar da mata akan ta cewa za ta kai su ga wuta. Zainab radiyallahu anha ta ji wannan wa'azi a thaqafiyya, sai ta koma gida, sai take cewa da mijinta Abdullahi bin Mas'ud, to manzo Allah ya ce mu sadaka ko da kuwa da kayan wuyan mu ne, ni kuma gashi sana'ar hannu nake, domin an faɗa cewa mace ce wadda take mai sana'ar hannu. Abin da nake samu ina taimaka maka gurin ci da kai da 'ya'yan da nake riko, domin tana riƙon marayu, 'ya'yan 'yan uwanta a tare da ita. Ta ce to ga zancen sadaka ya zo, ni kuma ina so in samu wannan tagomashi na alkhairi, gashi kuma kai mutum ne mai rangwamen abin hannu. A hadisin yadda ta ce rajulun khafiful yad, mutum ne kai mai ma'ana bata zo ta mishi magana ma ta musguna, to kai yanzu ya za a yi mu kai dawa gida bai koshi ba, kai ma babu kaza. A'a, sai ta mai magana mai cike da ladabi da girmamawa. Sai ta ce mishi ka je ka tambayan mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sadakan nan zan iya yin ta kaɗai a gida ko in fitar da ita waje? Sai ya ce da ita a'a, ba zan je ba, ke ki je ki tambayi manzo Allah da kanki. Saboda ta iya yiwa a matsayin ta sana namiji sai ji nauyin ya je ya tambaya ma ya Rasulullahi, matata ta ci da ni, kun ga abin zai zamanto mishi da nauyi. Sai ce ke ki je ki tambaya. Da ta tashi ta tafi, ta ce tana zuwa ƙofar manzo Allah sai ta tadda wata mace a tsaye.
Cikin matan Madina ta ce ita ma buƙata ta irin ta wace, ma'ana ita ma ta zo neman ƙarin bayani akan dai irin wannan buƙata. Suna tsayen nan sai ga Bilal radiyallahu anhu ya fito. Yana fitowa sai suka ce da shi, ka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga mu mun zo, ga abun da muke tambaya akan shi, amma kar ka ce da shi mu ne. Ma'ana in ba ya tambaye ka ba ne ba, kar ka ce wance da wance ce. Ku ga yadda take ƙoƙarin rufe asirin mijinta da gidan aurenta. Yana shiga gurin manzo Allah sai yake cewa, Rasulullahi, mata ne guda biyu, gashi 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 abin da suka zo. Sai manzo Allah ya ce mishi, wace ci, su waye suka zo? Sai kun ga tunda manzo Allah ya tambaya, ai babu magana kuma wani alƙawarin da ya ɗauka musu. Sai ya ce Zainab wa mar'atun min al-ansar, Zainab ce da wata mata cikin matan Madina. Sai ya ce ayyu zayanib, wacce daga cikin Zainabobin? Sai ya ce Zainab al-Thaqafiyya. Yana faɗa mishi wannan sai ya ce ka je ka ce da ita ta ciyar da abin da take da shi ga mijinta da 'ya'yanta, tana da lada guda biyu, ladan ciyarwa na kusanci da kuma ladan sadaka. Wannan hadisi ingantacce ne da Imam Bukhari ya fitar da shi. Da haka a bisa wannan abun da ya faru na kissar Zainab al-Thaqafiyya, sai mu fahimci, ni dai har kullun Zainab al-Thaqafiyya ta faɗo min a rai, nakan yi mata take a zuciyata da cewa matar rufin asiri, matar da ta yadda da cewa mijinta yana cikin babu, ba za ta ƙyale shi ba, za ta tsaya bakin rai bakin fama ta taimaka mishi. Sana'ar hannu take yi, ta ci da kanta, ta ci da shi, da ci da 'ya'ya, ba gori babu bakar magana. Amma yanzu wasu matan an dan shiga wani hali na matsi, da zaran an taimaka wa miji an dinga lissafi kenan, komai ni nake yi a gidan nan, me kai yi mana tun da fa ka siyo abu kazaran nan baka kuma kawowa ba. Kowa da yan uwa da dangi sai ya san ita take wahala da gida. Ba a son mace ta zamanto mara rufin asiri a gidan aure. Duk abin da kika yi mijinki babu bashi tsaka, alkhairi ne kuma aljanna ki kike nema da kike fatan Allah madaukakin sarki ya karɓa miki wannan aiki. Sannan kuma ku ga yadda ta yi ƙoƙarin rufe sirrin gidan aurenta, ta yadda da ta je neman wannan ƙarin bayani bata ce ni ce wance wance ba, mijina wane wane kaza kaza. Kuma mu ga yadda tun farko kafin ma ta zartar da abin da za ta zartar, bata bari kadai ta yi amfani da hankalinta gurin yanke hukuncin cewa wannan dukiya za ta iya amfani da shi a gidan ba. Damuwarta shine me Allah ya ce, me manzansa zai ce. Da haka bata zartar da hukunci ba, ta ce a je a tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan hukuncin ya zamanto yaya za ta iya ci da iyalinta da wannan dukiya ko wannan abu da take yi samu na sana'arta, ko kuma ba za ta iya ci da su ba. Kun ga kenan ta sakankance akan me Allah ya ce, me manzansa ya ce. Wannan ita ce Zainab as-Saqafiyya radiyallahu anha, matar Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhum jami'an. Da wannan Zainab nake rufe wannan zance na Zainabobi guda uku a matsayin misali gare ki amarya Zainab, ki yi ƙoƙari ki kwatanta, ki kwaikwaya daga waɗannan Zainabobi na farko, domin su ne madubin sunan mun samu daga gare su. Don haka halayen da suka rayu a kan shi na alkhairi, to sai mu riƙa ƙoƙari muna ɗauka muwa muna sakawa a cikin rayuwarmu. Babu wani jin daɗi da mace musulma za ta samu a cikin rayuwarta ta duniya matuƙar gidan aurenta ba ta yi rayuwa mai nutsuwa, mai aminci, mai kwanciyar hankali ba. Shi kuma aminci da kwanciyar hankali a duk inda yake, to yana biyo bayan amincin da aka same shi akan hanyar Allah maɗaukakin sarki, sakamakon bin umarninsa da bin koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kwafa daga ayyuka na nagartattun bayi waɗanda suka zamanto madubi a gare mu, wanda suka fita daga makaranta ta farko, makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ire-iren su waɗannan nagartattun mata waɗanda suka rayu. Kuma mun ji kaɗan fuska ɗaya ta cikin irin ayyukan alkhairan da waɗannan Zainabobi suka gabatar a cikin rayuwarsu, wanda nake fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya ya zamo guziri ga Zainab amarya zuwa ga gidan mijinta, ya zamanto tunatarwa a gare mu baki ɗaya wanda muka saurari wannan 'yar tunatarwa da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu datarwa akan muka yi wa junanmu ita. Yan uwa masu albarka, yanayi na lokacin sallar magariba ya kawo kai, kuma dama shi abin da ya shafi tunatarwa na biki ba tsawaitawa ake akan shi ba. Dama dai ana amfani da damar cewa an haɗu ne bari a tunatar da juna akan abin da yake na alkhairi. Da haka ina yi mana dukkanin fatan alkhairi. Abin da na faɗa na daidai, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya ga baki ɗaya da ni da ku a cikin lada, wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko mantuwa, Allah maɗaukakin sarki ya nusar da mu ya kuma yafe mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.